Ta magana kawai wata yarinya kamar Balarabiya ta nufo su tana kallon Khalil ta ce, "Ji." Juyawa da sauri ta ware ido kafin ta ce kuma ya ce, "Oh Nadiya, daga ina haka?" Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "How wonderful, me kuma na sa face mask ji?"
Bismillahirrahmanirrahim. Nihat kashi na 7. Menene kuma na sa face mask, Khalil?
Ya kalli Nihal da sauri ya ce, "Ya haƙuri dan Allah, minti ɗaya kawai." Ya ce, "Mi magana a waje, Nadiya." Yana faɗin hakan ya bar wajen da sauri. Sai a sannan Nadiyar ta kalli Nihal da ke ta kallonta daga sama har ƙasa. Nadiya ta ɗaga mata hannu ta ce, "Hi." Ta ɗaga mata hannu ita ma. Juyawa ce ta bi bayan Khalil da har ya fita daga mall ɗin. Nihal ta bi ta da kallo. Har gadon baya ta saki dogon baƙin gashin kanta. Daga ganin ta kasan sai dai idan ruwa biyu ce. Sai ga Nihal ta ajiye pad ɗin da ta ɗauko a kan kanta. Tana kallon Nihal sai kuma ta kalli inda take kallo. Amma tuni Nadiya ta fita daga mall ɗin. Nihal ta ce, "What? Me kike tunani ne?" Nihal ta ɗauke kanta da sauri ta ce, "Nothing." Ma'aikatan wajen ne suka kwasar musu kayan zuwa mota bayan an biya kuɗin kayan. Khalil na jingine jikin mota ya runguma hannunsa. Ganin sun fito ya zaga ya buɗe boot ɗin motar. Wanda ya taya su fito da kayan, ya shigar da kayan cikin boot. Nihal ta buɗe handbag ɗinta ta ɗauki 500 ta basa, ya yi mata godiya sannan ya wuce ciki. Tuni Nihal ta shige bayan mota, Nihal kuma ta zauna a gaban motar. Ya tada motar suka bar shopping mall ɗin. Tunani iri-iri ne ke yawo a zuciyar Nihal, sai dai ta kasa bari su yi tasiri a zuciyarta. Nihal kuma ta kasa kunne. Nihal ta yi wa Khalil maganar wayarta amma shiru. Har ta shirya rashin mutunci da za ta yi mata suna shiga gida dan dab suke da isa gidan kawai sai ta ga Nihal ta kalle sa ta ce, "Ina son zan maka magana dan Allah." Bai kalle ta ba, idonsa na kan titi ya ce, "Ina jin ki, Hajiya." Cike da nutsuwa ta ce, "Jakar Nihal yana wajen ka ko?" Ya ɗan yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Nihal da ya kallon sa kawai take, sai kuma ya ce, "Eh, yana wajena." "To za ka bani idan babu damuwa idan mun je gida dan Allah." Ya ce, "To ba damuwa. Insha Allah." Nihal ta galla masa wani tsinannen harara ta kau da kai. Da ya ce ba zai ba da ba ya gani mana. Suna isa gida ya fakin Nihal ta buɗe motar ta sauka ta tsaya nan parking space ɗin babu yabo babu fallasa tana jiran jakar tata. Nihal ta sauka ya buɗe mata boot ya saukar musu da kayan ƙasa. Zagayawa ta gun Nihal ta ce, "Ki tafi ciki, ai zan amsar miki." Nihal ta ce, "No, ba zan tafi ba, ina nan ina jira." Khalil da ke jin abin da ta ce ya dai kwashi kayan Nihal gaba ɗaya ya kai mata can bakin ƙofar shiga falon gidan ya aje. Nihal na tsaye har ya dawo yana kallon ta ya ce, "An jima da daddare zan baki jakar idan na shiga can ɓangaren kenan." Nihal ta ce, "Ban gane an jima da daddare ba, kai ko kunyar sata baka ji a ranka ba? To wallahi tun wuri yanzu ka shiga ka fito min da jakata kar in tara maka mutanen gidan nan. Wallahi rashin mutunci zan maka dan ma ka ji in gaya maka." Kalle ya kalle ta ya ce, "To." Daga haka ya tafi wajen mai gadi ya zaman sa. A fusace Nihal ta kalle Nihal ta ce, "Kina dai gani ko? Wallahi sai na nuna masa wace ce ni. Yau kar ya fito min da jakata." Nihal ta ce, "Ba sai da na ce ki shiga ciki ba zan taho miki da shi. To ai gashi nan kin." Nihal ta ce, "Ai jakata ba za ta ƙara ko minti 5 a hannunsa ba, bari ya gani." Tana faɗin hakan ta juya fu ta wuce cikin gida. Ita damuwar ta kar ya ba Nihal jakar ta buɗe ta ga kayan wasu da ke ciki. Nihal ta nufi Khalil da ke kusa da mai gadi ta miƙa masa ledan hannunta ta ce, "Gashi nan na ɗaukar maka kai ma, amma dan Allah ka yi haƙuri ka bamu jakar yanzu." Yana kallon leda ya ce, "Na gode sosai Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Bari in ɗauko miki jakar." Daga haka ya miƙe ya nufi can boys quarters ɗin. Ta bisa da kallo sannan ta bi bayansa, da ya lura tana biye da shi sai ya rage saurin da yake yi. Tana isa kusa da shi ta ce, "Ina son zan maka tambaya." Suna ci gaba da tafiya ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Okay, ina sauraron ki." Ta ce, "Ina so ka gaya min waye kai dan Allah." Ya ɗan yi jam sai kuma ya saurin cewa, "Ban gane abin da kike nufi ba." Ta ce, "Na san ka gane." Ya ce, "Da gaske ban gane ba, Hajiya." Suna isa boys quarters ɗin kafin ta ce komai ya maza ya ce, "Ina zuwa ɗauko jakar yanzu." Daga haka ya shige ciki ta bisa da kallo. Ba a ɗauki lokaci bai dawo riƙe da jakar Nihal a hannun shi. Sai dai zip ɗin jakar a buɗe yake. Ya miƙa ma Nihal ta amsa. Babu abin da idonta ya fara cin karo da shi sai kwalban codeine da sauran tarkacen da ke cikin jakar waɗanda ba su da daɗin gani. Lokaci ɗaya ta ruɗe saboda tsabar mamaki. Bata san sanda ta runguma jakar ba ta juya da sauri za ta bar wajen. Ya ce, "Ga wayarta." Nihal ta juyo da ƙyar amma ta kasa barin sa haɗa ido. Ta amshi wayar da yake miƙa mata ta juya ta bar wajen tana tafiya da sauri. Tana shiga gida direct ɗakin Nihat ta wuce. Nihat za ta fito daga ɗakin kenan suka kusa cin karo. Nihat ta koma baya sannan Nihat ɗin ta shiga ɗakin. Ta jefa ma Nihat jakarta a ƙasa tana girgiza kai. Nihat ta ce, "Meye wannan a cikin jakarki?" Nihat ta kalli jakar lokaci ɗaya gabanta ya faɗi. Nihat ta ƙarasa cikin ɗakin ta zauna gefen gado ta dafa kanta. Nihat dai sai kallon jakar take tana tunanin abin da za ta ma Khalil ta ji sanyi a ranta. Ko da zuma da ta buɗe jakar bata ga abubuwan nan a saman jakar ba. Wato shi ya ɗaura su saman jakar ya bar zip ɗin a buɗe don Nihal ta gani. Bayan kusan minti 1 Nihal ta kalli Nihal. Hawaye ta gani idonta. Nihal ta ce, "Nihal, wallahi wallahi ba kayana bane, kayan wasu ne."
Haba, dan girman Allah ko ke kaɗai ki yarda da ni, ke ma kin san ba zan iya aikata hakan ba. Wallahi wasu na ta sa su a jakata, ba kayana ba ne. Shi kuma munafiki algungumin ya ɗaura a saman jakar ya jira ya ga abin da zai faru da shi nan gidan. Tana faɗin haka ta durƙusa ta hau tattara abubuwan da ke cikin jakar ta kulle. Nihad dai bata ce komai ba, ta miƙe a sanye ta ajiye mata wayarta a nan gefen gado sannan ta fice daga ɗakin. Zaunawa Nihad ta ɗauki wayarta ta buɗe, nan ta ga miss call da ya wuce misali. Ta shiga ɓangaren kira ta ga kiran Aliyu guda ɗaya wanda ya mata tun da safe. Bata san sanda ta sauke wani ajiyar zuciya ba saboda tsabar mamakin ganin kiransa. Wani murmushi ta yi dialing number, sai da ya kusa katsewa ya ɗaga. Ta ƙasa da murya ta yi masa sallama ya amsa. Jin ya yi shiru a hankali ta ce, "Can you hear me?" Ya ce, "Yeah, ina ji. Na ga kiranka da safe, bani da lafiya shi yasa ban samu ɗagawa ba." Ya ce, "Baki da lafiya? Me ya same ki?" Ta langwaɓar da murya ta ce, "Na tashi da zazzaɓi ne." Ya ce, "Subhanallah. Amma ya kike jin jikin naki yanzu?" Ta ce, "Da sauƙi, shi yasa har na samu na kira ka. Bana jin daɗin jikina kwana 2 shi yasa." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "I'm sorry, Allah Ubangiji ya baki lafiya." Ta lamshe ido ta ce, "Amin." Ya ce, "Hope kina iya cin abinci dai ko?" Ta ce, "Eh, ɗazu na samu na ci." Ya ce, "To, Allah ya baki lafiya dear." Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Ka yi haƙuri da abin da ya faru kwanaki da suka wuce." Ya ce, "Nihat?" Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Daga ina aka samu wannan direba ɗin?" Ta ce, "Wallahi ban sani ba, kawai na tashi da daddare na gan shi a gidan." Ya ce, "Yaya sunansa?" Ta gyara zama ta ce, "Ya ce sunan shi Aliyu." Ya ce, "Good. Yana gidan har yanzu ko?" Ta ce, "Yana nan wallahi. Rashin mutunci kuwa sai abin da ya gaba. Ni ina gama kawai zan dinga hawa a daidaita sahu ne idan zan je makaranta." Ya ce, "Don't worry, babu matsala." Ta yi wani murmushi ta ce, "Trust me dear, ka yarda da ni." Ya ce, "A gidan yake zaune permanently ko?" Nihal ta ce, "Ba inda yake zuwa." Ya ce, "Okay, gobe zan shigo Kano insha Allah. Allah ya kai mu." Ya ce, "Okay, I will call you back later." Tana murmushi ta ce, "All right dear." Daga haka ya katse wayar ta lumshe ido ta buɗe cike da farin ciki. At least dai ta samu abin da zai goge mata damuwar wancan direba ɗin. Ta san tunda har ya shiga komar Aliyu, to fa ya shiga uku. Nihal na zaune a falo a dining area har kusan ƙarfe 9 na dare. Gaba ɗaya ta rasa abin da yake mata daɗi. Har Umma sai da ta yi mata magana ta tafi ta kwanta ita da za ta yi tafiya gobe, amma bata bar wajen ba. Faruk ya shigo falon ganin ita kaɗai ya ce, "Me kike yi a nan?" Ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Ba komai, kawai ina duba waya ne." Ya ce, "Okay. Zo ki amshi saƙo ki ba Aminu." Ta ce to. Miƙewa ta yi ta bi bayansa har zuwa bedroom ɗinsa. Ya ɗauko wani takalminsa ya miƙa mata ya ce, "Ki kai masa." Ta amsa ta ce, "To." Ya ce, "Goben ƙarfe nawa za ki tafi?" Ta ce, "Da safe insha Allah." Ya ce, "Okay." Juyawa ta ta bar wajen tana fitowa harabar gidan bakin gate inda Aminu yake. Bata ga Aminu a wajen ba sai Khalil. Yana ganin ta ya ce, "Barka da yamma Hajiya." Ta gyaɗa kai kawai ta ce, "Ina Aminu?" Ya ce, "Ya ɗan fita, zai dawo yanzu." Ta ce, "Okay, ba nisa yayi ba?" Ya ce, "Eh, ban san ko yayi nisa ba." Ta koma gefe ta tsaya ta ɗan yi jira na wasu 'yan lokaci. Shi dai Khalil bai ce komai ba, amma yana lura da yadda take a tsayen. Bayan kusan minti 1 ta ɗan yi ajiyar zuciya ta ce, "Ɗazu na maka tambaya baka ce min komai ba." Ya ƙi kallonta ya ce, "Okay, yi haƙuri Hajiya, wani tambaya kenan?" Ta ce, "Kawai cewa nai zan iya sanin ko kai waye?" Ya yi shiru na wasu 'yan sakanni sai kuma ya ce, "Okay, amma ina so ya kasance tsakanina da ke don ba kowa nake ba labari na ba." Na ta ce, "Insha Allah, na yi alƙawarin riƙe maka sirrinka." Murmushi ya gyara zama ya ce, "Kin yi alƙawari har ƴar uwarki ba za ki gaya ma ba?" Nihal ta ce, "Na yi alƙawari." Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Kamar yadda na sanar miki a baya, ni suna na Ibrahim, amma akan kira ni da Khalil. Ni haifaffen garin Getso ne." Ta katse sa ta ce, "Garin su Malam Habibu?" Ya ce, "Eh, garin mu ɗaya, har kuma yanzu iyayena na garin, duk da babata 'yar Nijar ce. Don takan ɗauke ni da ƙannena mu je Nijar a shekarun baya." Nihal dai ta yi shiru bata ce komai ba tana ta kallon sa. Ya sosa kansa ya ce, "Na yi karatun firamare, daga bisani na ɗaura da na sakandare inda na dakata a aji 3 ban ci gaba ba har yau. Babata ta sa ni a gareji wancan lokacin, amma Allah bai yi zan mai da hankali in koyi gyaran motar ba. Kawai na koma aikin fulamba tare da wani ɗan ƙanin babana a garin. Sai dai ban ɗau lokaci ina aikin fulambar ba, kasancewar na iya karatu da rubutu daidai gwargwado. Ya sa wani mai suna Alhaji Ma'azu ya aje ni shagon kemis ɗinsa ina jure masa. Ina jure masa shagon. Na kuma fi shekara 8 ina zama a shagon har daga bisani Allah ya masa rasuwa. Da farko na samu aikin wanki da guga a wani gidan kwamishina nan cikin garin Kano, inda wani yaron mai kemis ɗin ya yi min hanyar aiki a gidan. To yarinyar gidan kan zauna tare da ni mu hira, idan za ta fita in dai ba mai nisa ba ne takan sa in raka ta. Duk wani aike nata nike zuwa, kuma duk abin da aka girka a gidan da kanta take ɗebowa ta bani. Tana da kirki ainun kuma ba zan taɓa manta alkhairin ta gare ni ba. Ita ta ƙarfafa min gwiwa muke turanci, wanda ban yi daidai ba ta gyara min. Ba ta kiran sunana kai tsaye sai dai ta ce min ke. Wannan kusancin namu ya sa mahaifiyarta wata 'yar ɗaya daga ƙasashen Larabawa ce ta tilasta mai gidan sai da ya sallame ni. Don a nata tunanin soyayya muke yi da yarinyarta, wanda kuma ba haka ba ne.
Sunan yarinyar Nadiya, da ita muka haɗu a nan supermarket ɗazu. Na dai kallonsa take ko ƙiftawa babu, ya shafa kansa ya ce, "Yawwa, abin da na mance ban gaya miki ba shine ina da iyali da yaro ɗaya wanda Allah ya rasuwa ko wata 2 ba a yi ba yanzu. Kuma shekarunsa 5 a duniya ya rasu." Ladi ta buɗe ido sosai tana kallonsa da mamaki. Ya sauke kansa daga kallon nata. A hankali ta ce, "Hasbunallah, Allah ya gafarta masa." Ya ce, "Amin. Sunan matata Jidda, sannan wannan dalili yasa Nadiya kan kira ni da keje. Har garinmu na kai ta wajen matata Jidda." Ladi dai bata ce komai ba. Khalil ya ce, "Bayan kusan sati 3 da sallama ta da aka yi daga gidan su Nadiya, shine Habibu ya min hanya aiki a wannan gidan. Kin ji takaitaccen tarihi na." Ta ɗaga kai ta kalle sa. Kallon ta yi jin bata ce komai ba. A hankali ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Ya ce, "Amin." Aminu ne ya shigo harabar gidan riƙe da leda a hannunsa. Yana ganin ta da farko sai da gabansa ya faɗi don a zatonsa ne Hajji. Sai dai ya ga ba ita bace. Aminu ya washe baki ya ce, "Barka da dare Hajjaju." Yana faɗin hakan ya shige ɗakinsa da leda hannunsa. Khalil ya ce, "Ƙarfe nawa zaki tafiyar gobe?" Ta ce, "Da safe insha Allah." Ya ce, "Okay. Ke kaɗai ce aiko?" Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "A'a, yawanci tare da Nihad muke tafiya. Idan sun ajiye ni sai su juya." Ajiye takalmin hannunta ta yi sannan ta ce, "Idan Aminu ya fito ka basa in ji ya faru." Ya ce, "To." Ta ce, "Sai da safe." Ya ce, "To, Allah ya tashe mu lafiya." Juyawa ta ta nufi cikin gida ya bi ta da kallo. Washe gari da safe Khalil ya fito ta dalilin kiran da Aminu ya ce Abba yana yi masa. A haraba gidan ya tadda Abba ya gaishe shi da ladabi. Abba ya ce, "Za ka ajiye ni a Zaria. Tare za su tafi da ‘'yar uwarta sai ku dawo tare." Khalil ya ɗan sunkuyar da kai ya ce, "Na gane. Amma sai dai na tashi yau bana jin daɗi, ranka shi daɗe." Abba ya ce, "Me ke damun ka?" Khalil ya ce, "Ina jin ko malaria." Abba ya ce, "Ya salam, Allah isa waƙi, baka da net ne?" Khalil ya girgiza kai ya ce, "A'a, bani da." Abba ya ce, "To an jima zan baka kuɗi ka je ka siya." Khalil ya ce, "To, na gode." Abba ya ce, "Madalla, amma ko kai da Saminu ne ku je asibiti a duba ka yanzu." Khalil ya ce, "To insha Allah." Abba ya ce, "Kafin ku tafi ka sanar da ni." Ya ce, "To, na gode." Abba ya ce, "Ba damuwa, tunda Faruk na nan sai ya aje ta. Ka je kawai, Allah ya baka lafiya." Khalil ya sake yi ma Abba godiya sannan ya bar wajen. Da Nahal ce kaɗai zai kai ta, amma kasancewar tare da Nahal ne shi yasa ya gwammace ya ce ba shi da lafiya. Dalilin da yasa ya tambayi Nihal jiya kenan ta sanar masa tare da Nihal ne. Tun jiyan kuma ya deciding abin da zai faɗa wanda zai hana shi tafiyar. Shi yasa ya haɗa wannan plan ɗin don baya ƙaunar abin da zai sake haɗa sa mota ɗaya tare da Nihal. Abba na shiga falo ya ga Nihal har ta fito da jakunkunan kayanta. Ya ce, "Nihal, je ki jira in yi magana da Faruk ya kai ki. Direba ya ce baya jin daɗi." Shiru Nihal ce tana kallon Abba sai kuma ta nemi kujera ta zauna. Abba ya tafi ɗakin Faruk sai kuma ga Nihal ta fito riƙe da jakar a hannunta. Tana kallon Nihal ta ce, "Ke wai wannan yaron ne zai kai mu har Zaria? Ni gaskiya wallahi ba zan hau mota ɗaya da shi ba. In dai har shi ne gwara in fasa kawai. Kar ma ya je da gangan ya kashe ni a hanya idan muna dawowa." Ko kallon ta Nihal ba ta yi ba balle ta tanka sai ga Abba ya fito yana kallon su. Ya ce, "Ku fita da kayan, Faruk zai kai ku yanzu." Nihal ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "Da ya fi dai." Trolley ɗin Nihal ɗaya ta ɗauka ta fita waje. Tana tsaye a bakin motar har Nihal ta fito tare da Amina da ke riƙe da wani trolley ɗin. Bayan yaya Faruk ya fito suka shiga motar. Momi na tsaye a harabar gidan. Bayan ta yi ma Nihal addu'ar Allah ya tsare, Allah kuma ya sauke su lafiya. Umma ma na nan tsaye a harabar gidan. Duk sanda Nihal za ta koma makaranta sai ta ji kamar za ta yi zazzaɓi saboda duk cikin yaranta babu wanda take ji a ranta kamar Nihal. A haka har Faruk ya gama warming ɗin motar ya fita. Amin ya ɗaga musu hannu yana cewa, "Allah ya bada sa'ar karatu kuma Allah ya maido ku gida lafiya." Bayan sun ɗau hanya wayar Nihal da ke jakarta ya fara ringing. Nihal ta juya tana kallon ta. Buɗe jakar ta ta fiddo wayar tana kallon screen ɗin ta ga Khalil. Nihal ta ƙiƙƙifta ido don ta ƙara tabbatar da sunan da ta gani a jiki. Bata san sanda ta buɗe baki ba don mamaki. Nihal ta ɗaga kiran ta kai kunne. Dubara ta yi ta matsa dab da ita ko za ta ji abin da zai ce. Nihal ta ɗaga kiran ta kai kunne. Dubara ne har ta matsa dab da ita ko za ta ji abin da ake cewa. Daga ɓangaren Khalil kuma ya ce, "Kin tashi lafiya Hajiya?" "Lafiya lau." Nihal ta ce, "Alhamdulillah, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau. Ban samu damar kai ki ba kuma kin tafi ba mi sallama ba. Allah Ubangiji ya tsare hanya ya kai ku lafiya. Ya baki sa'ar abin da aka je nema." Ta sauke idon ta ƙasa ta ce, "Amin, nagode." Ya ce, "To sai an jima." Ta ce, "Nagode." Katse wayar yayi. Nihal ta matsa tana kallon ta da kyau ta ce, "Nihal, ba direba ɗin nan ba ne yake kiran ki?" Nihal ta ƙi cewa komai. Nihal ta saki baki tana kallon ta. Yaya Faruk da ke tuƙi yana jin su ya ce, "Wani direba?" Da sauri na ta ce, "Jifa yaya."
Direba ɗin gidanmu fa, mi haɗinta da shi har da zai kira ta yanzu? Faruk dai kallonta yake ta madubi. Na ta ɗere ta ce, "Ke kina da matsala ne Had, komai sai kin san yadda kika yi kika canza masa ma'ana. Yanzu mai laifi a ciki dan ina da lambar direba kuma ya kira ni? Na ga har lambar Saminu ina da shi, me yasa bai zama laifi ba? Ke lokacin da Habibu yake nan baki da lambar sa? Wa ya fi kusanci da Habibu duk gidan in ban da ke?" Na ta ce, "No, Habibu daban, wannan direban daban. Kuma Habibu sai ta kama muke magana da shi a waya." Ita ma Nihal a fusace ta ce, "To wannan ɗin ma kama wai muka yi maganar a wayar." Faruk ya ce, "To wai ke Nihal, ina ruwanki?" Kallonsa Nihal ta yi lokaci ɗaya ta haɗe rai, bata ƙara cewa komai ba. Ya ce, "Ke ai kika ɗau girman kai kika ɗora ma kanki, amma me a ciki dan ta karɓi lambar wayar shi?" Nihal dai bata sake cewa komai ba, amma fuskar ta ɗaure yake. Satan kallon Nihal ce ta ga tana bacci. A hankali ta ɗauke wayarta da ke ƙafarta ta buɗe, don ita ba ta sa security. Ta shiga ɓangaren kira ta yi blocking number Khalid, sannan ta yi deleting ta mayar mata akan sannan ta yi deleting ta mayar mata wayar ta aji. Har Nihal suka kai Zaria bata ce ma kowa komai a cikin motar ba. "Sauka ki kama mata kaya ku shiga hostel ɗin." Ta ɗan ɗaure fuska sannan ta buɗe motar ta sauka. Nan ta taya Nihal suka kwashe kayan zuwa cikin hostel ɗin. Bayan Nihal ta aje jakar ƙarshe ta juya za ta wuce. Nihal ta ce, "Har yanzu kina fushi? To ki yi haƙuri." Nihal ta kalle ta ta ce, "Ba zan yi ba, ba dai direba ya fi ni ba?" Nihal ta yi murmushi ta ce, "Ya za a yi direba ya fi ki? Ke ma kin san babu wanda ya fi ki a wajena. Ki yi haƙuri da abin da ya faru, kin ji?" Nihal ta harare ta ta ce, "Kamar da gaske." Rungume ta Nihal ce ta ce, "Wallahi ke ma kin san da gaske nake, 'yar uwa." Nihal dai bata ce komai ba. Nihal ta ce, "To shikenan, na haƙura." Nihal ta ce, "To na gode." A tare suka koma gun mota inda ya Faruk ke jiran Nihal. Nihal ta buɗe jakarta jin waya tana vibrating. Ganin Ali ke kiranta ta ɗaga, bayan sun gaisa ya ce, "Zan shigo Kano insha Allahu da yamma, ki tura min address ɗin gidanku." "Da gaske zaka zo gidanmu?" Ya ce, "Ki turo min, ina jira." Daga haka ya katse wayar. Farin ciki ne ya lallaɓe ta. Bai taɓa cewa zai je gidansu ba sai yau. A baya babu yadda bata yi da shi ba akan ya zo gidan nasu ba, amma sai ya ƙi. Sauri take su ƙarasa gida ta tambayi Umma abubuwan da za ta dafa masa. Duk da ta san dalilin zuwan nasa har da wannan direban da ya masa rashin mutunci. Ƙarfe 2 saura ne suka iso gida tare da Faruk. Yana kashe motar ta buɗe ta sauka. Kallon inda mai gadi da ke kula gate ta bata ga Khalil ba, ta juya ta wuce cikin gida. Direct ɓangaren Umma ta nufa. Umma da ke falonta ta ce, "Oyoyo, har kun dawo?" "Eh Umma, yau dai in gaya miki bata yi kuka ba da za mu tafi." Umma ta ce, "To gwara haka, kukan ba shi da amfani." Ladi ta zauna gefen Umma ta ce, "Umma, Umma, kin san me?" Ta ce, "A'a, kin sani da saurin kaguwa, gaya min me ya faru dota." Nihal na murmushi ta ce, "Umma, Aliyu zai zo gidan nan yau." Shiru Umma tai tana kallon ta, babu ko kiftawa ta ce, "Wani Aliyu?" Nihal ta waro ido ta ce, "Aliyu dai Umma." Umma ta ce, "Amma bakin ce ya daina daga kiran ki ba?" Nihal ta ce, "Eh wallahi, kawai sai na ga kiransa jiya Umma. A nan yake faɗa min zai zo." Umma ta girgiza kai ta ce, "Nihal, Nihal, ba kya ji, ba kya jin magana wallahi. Na gaya miki ki raba kanki da Aliyu nan kin ƙi ji. Ban san yadda zan yi da ke ba kuma. Aliyu ba komai zai yi ba illa ya yaudare ki, ya kama gabansa. Na ce ki daina haɗa kanki da 'ya'yan masu ƙasar nan. Aliyu ya fi ƙarfin ki. Ki kula daidai ke amma kin ƙi ji. Yaudarar ki kawai yake. Idan ke bibiya ma an sa masa rana. Su da junansu suke aure ba sa bari." Ƙasa da kai Nihal ta yi na rainare da ido ta ce, "Umma, wallahi ba yaudara ta yake ba. Aliyu yana sona. Kuma ya ce min ina shiga level 3 zai turo iyayensa wajen Abba. Wallahi haka ya ce min rannan Umma." Umma ta buɗe baki ta ce, "Eh lallai ke shashasha ce mahaukaciya. Shi Aliyu ne zai turo iyayensa gun abban ku? Nihal, na ce ki daina kai kanki inda Allah bai kai ki ba. Shi uban Aliyu zai bari ya aure ki ko uwarsa?" Nihal ta haɗe ta ce, "Ni dai kawai Umma ki gaya min abin da zan girka masa." Umma ta ce, "Girki? Shi ya ce ki masa girki?" Nihal ta ce, "A'a, amma daga Abuja fa zai biyo jirgi ya zo. Kin ga ai ya kamata in aje masa abinci." Umma ta ce, "A'a, babu wani abinci. A zuwan farko ne zaki masa wani girki? Ai ba a girki sai in mutum ya zo ya fi sau biyar. Kawai ruwa zaki aje masa da lemo." Nihal ta ce, "To snack fa Umma?" Umma ta ce, "To shikenan, zan miki small chop ki aje masa." "To Umma, na gode, sai in taya ki." Umma ta ce, "A'a, ba sai kin taya ni ba, kawai ke dai ki je ki shirya." Nihal ta ce, "To Umma, amma falon Abba na aje baki zan shigo da shi ko?" Umma ta ce, "A wani dalilin mutumin da babu wanda ya san sa a gidan zaki shigo da shi falon bakin abban ku? Ai daga waje zaki aje masa kujera fara ya zauna." Na ta ce, "Umma fa har na gaya ma ya Faruk, shine ya ce man aje sa falon bakin Abba." Umma ta ce, "To shi wannan wawan me ya sani? A zuwa na biyu ko na uku shine zaki shigo da shi cikin gida." Na yarda ta yi shiru. Umma ta ce, "Yanzu tashi ki je ki shirya, ni ma zan tashi in je kicin in yi abin da zan yi." Na ta ce, "To." Daga haka ta miƙe ta fice daga falon. Umma ta bi ta da kallo. Nihal na komawa ɗakin ta wanka ta ta ɗauro alwala. Tana zaune kan darduma bayan ta idar da sallah tana danna wayarta. Momi ta shigo ɗakin.
Nihad ta ajiye wayar tana kallon ta tace, "Umma, ina yini?" Sai kuma ta yi saurin cewa, "Au, Momi na, ina yini?" Momi ta ce, "Ban yini ba, dama jira kike in shigo in gaishe ki da kuka dawo?" Nihad ta zaro ido ta ce, "A'a wallahi Momi, dama yanzu nake son idan na gama addu'a in je in gaishe ki." Momi ta ce, "To yayi kyau, ai na ga addu'ar kike yi yanzu." Nihad ta yi murmushi ta ce, "Ya jikin su Sudes, Momi?" Momi ta ce, "Ban sani ba. Kin shiga duba su ne da kike tambaya ta?" Nihad ta mara ta ce, "Wallahi Umma, yanzu nake son in je." Momi ta ce, "Kika sake ce min Umma zan bata miki rai wallahi Nihad." Rufe baki Nihad ta, Momi ta juya ta fita daga ɗakin. Tashi Nihad ta bi bayan ta, suna komawa ɓangaren Momi ta ce, "Ina suke, Momi?" Momi ta ce, "Suna tsakar gida. Ina fata Nihal ba ta yi kuka ba yau. Na dai kira ta ɗazu tun wajen 11 da kuka aje ta." Nihad ta ce, "Eh Momi, ba ta yi kuka ba fa. Ta fara zama babbar yarinya. Momi, kin san me?" Momi ta ce, "Ina jin ki." Nihad ta ce, "Momi, Aliyu zai zo yau." Momi ta ce, "Wani Aliyu?" Nihad ta ce, "La Aliyu da nake baki labari sa, Momi." Ta ce, "Okay, to Allah ya kawo sa lafiya." Nihad ta ce, "Amin." Momi ta ce, "Me zaki tanadar masa?" Nihad ta ce, "Mun gama magana wannan da Umma." Shiru Momi ta tana kallanta. Sai Nihad ta ce, "Bari in dubo su Fadil." Daga haka ta fita daga falon. Ganin ba sa falon kawai sai ta fita harabar gidan. Nan ma ta ba harabar gidan da kallo, bata ga kowa ba sai Aminu a bakin gate. Ta karasa ta ce, "Kai Aminu, ina su Fadil?" Aminu ya ce, "Barka." Aminu ya ce, "Barka da dawowa, Hajiya." Nihad ta ce, "Su Sudes nake tambayar ka." Aminu ya ce, "Ayyo, suna can tare da Khalil. Da a nan ma suke." Ta wani ya mutsa fuska ta ce, "Waye kuma haka?" Aminu dai ya shiru yana sosa kansa. Ta ce, "Wai wannan direba ɗin?" Aminu ya ce, "Eh Hajiya." Ta ce, "Kan bala'i. Me suka je yi wajensa?" Sai kuma ta juya da sauri ta bar wajen ta nufi can ɓangaren boys quarters ɗin. Aiko ta ga takalman sa a bakin ƙofa, nan da nan ta jiranta ya ƙara ɓaci. Yanzu cikin ƙazantaccen wajen nan ya shigar da su salon su zo su ƙi warkewa. Ya shiga falon ta zaga ta bayan wundon ɗakin da ta san nan yake ciki. Aiko a buɗe ta tadda window ɗin an ɗage labule. Can ta hango su zaune daga saman katifa da waya ƙarama kare a kunnensa. Su kuma ƙannenta suna kwance kan gadon ta jikin bango suna game. Ƙafafuwansu kaɗai take hangowa. A fusace ta ce, "Uban me kuke yi a nan, Sudes?" Da sauri Khalil ya juya ya stretching hannunsa ya wani amshi wayar hannun Fadil. Ya kife ta akan ƙarƙashin filo. Duk ƙannan nata suka taso suna kallonta. Sudes ya ce, "Momi ce ta ce mu je mu yi bal a waje." Ta ce, "Na fasa maka kai, a nan ake bal ɗin kenan. Kun shigo nan salon wari ya kashe ku ko? To wallahi idan ba ku taso ba kuka bari na shigo duk sai na zane ku a wajen nan. Me ya haɗin ku da shi?"
Duk suka nufi ƙofa, ita ko ta dinga hararan Khalil da ko kallon inda take bai sake yi ba. Ta ja wani dogon tsaki ta juya ta bar wajen. A bakin ƙofar boys quarters ɗin ta tarar da su suna sa takalman su. Ta ce, "Uban me kuke yi a ciki?" "Game muke yi da wayar sa anti da ya ba mu." Ta tafa hannu ta ce, "Shi game ɗin Nokia phone ɗin ne ya burge ku? To daga yau na sake ganin ƙafafuwan ku a hanyar wajen nan sai na zane ku da dorina wallahi." Tana gama faɗin haka ta fusgo hannunsu suka bar wajen. Sudes ya ce, "Anti, irin iPhone ɗinki yake da shi." Na ta kalle shi, "Wa zai ba sa irin iPhone ɗina? Ai har ya mutu." Fadil ya ce, "Irin naki da na anti Nihal ne. Wallahi komai iri ɗaya." Na je dariya tana jinjina shashancin ƙanan nata ta ce, "You can never. Ba ma zai yiwu ba a ce ya riƙe irin wayar da nake da shi, Fadil. Waya ta fa ta kusa miliyan 1 fa. Ka san kuma meye miliyan?" Sudes ya ce, "Har da Dairy Milk chocolate ya ba mu anti. Kuma anti yana da su da yawa a jaka. Ni dai gaskiya ina son shi da aboki." Muryar Umma ta ji tana kiranta, ta saki ƙannan nata ta shiga falon da sauri ta ce, "Na'am Umma." Umma ta ce, "Yauwa, na yi ƙoƙari in ma Hafsa transfer ta je kasuwa ta mun cefane, babu network. Ke idan kina da network ki mata ta je da sauri ta dawo yanzu." Na ta ce, "Umma, ba akwai abubuwan a freezer ba, me babu?" Umma ta ce, "A'a, ba komai ba ne, akwai ne mata transfer ɗin in gaya mata abubuwan da za ta siyo min." Na ta ce, "To bari in ɗauko wayata." Daga haka ta wuce sama zuwa ɗakinta. Tana ɗauko waya ta tura ma Hafsa 15,000, ta ce, "Umma, na tura mata 15K." Umma ta ce, "To shikenan, je ki shirya." Niya ta koma sama, tana fitowa da kayan da za ta saka. Wayar ta ya fara ringing, tana dubawa ta ga Aliyu ne. Ta ɗaga ya ce, "Jirgin mu zai taso yanzu insha Allah." Naya ta waro ido ta ce, "To sai ka iso. Allah ya tsare." Ya ce, "Amin." Katse wayar yayi, nan ta hau shiryawa da sauri. Kaya kawai ta saka, ba ta shafa komai a fuskar ta ba ta fito. Tana sauka ƙasan bene ta buɗe fridge ta ƙara dubawa ta ga wani drink ne a ciki. Duk yawanci drink ɗin Aliyu bai damu da su ba. Drink ɗin da yake so kan Coke ne, sai kuma Hollandia milk. Rufe fridge ɗin sai ta koma ɗakinta ta ɗauko ATM card ɗinta ta fito. Ta gyara ɗan kwalin da ke kanta ta fito harabar gidan. Kun Aminu ta nufa, yana zaune da Khalil a gefensa. Ko kallon Khalil ba ta yi ba, ta ce, "Aminu, zan ɗan aike ka supermarket yanzu." Ya ce, "To Hajiya." Ta miƙa masa ATM card ɗin ta ce, "Pack ɗin Coke na gwangwani zaka siyo min, ka buɗe kunnenka da kyau. Na gwangwani na aike ka ba na gora ba. Sannan ka siyo pack ɗin Hollandia milk, amma farin ba ja ba. Farin ba ja ba. Tam, dan kana min shirme sai ka shanye su tas ka biya ni kuɗi na." Ya amshi ATM card ɗin ya ce, "To Hajiya, insha Allahu." Ta ce, "Ka tuna password ɗin?" Ya ce, "A'a, ya kwanta min wallahi." Ta saci kallon Khalil da ko inda take bai kalla ba. Ta yatsa na fuska ta ce, "Mu je ƙofar gate. Mu je Ƙofar gida in gaya maka. Ya ce to. Suka fita daga gate ɗin. Ta wuce ta gaban Khalid za ta fita ƙofar gida ba tare da ta damu da cewa babu gyale a jikinta ba. Sai a sannan Khalid ya bi ta da kallo. Tana fita waje ta kulle gate ɗin rau. Tana kallon Aminu ta gaya masa pin ɗin, ta ce saura kuma ka je ka min wasa da ATM a titi. Dama kana dawowa ko tsayawa kar ka yi a bakin gate. Ka kawo min ATM card ɗina ka aje min a kada a je a min sata. Ya ce to Hajiya. Daga haka ta buɗe gate ɗin ta shigo gidan. Tana tafiya kamar ba za ta taka ƙasa ba, tana yatsuna fuska ta wuce Khalil. Juyawa ta za ta kalle su suka haɗa ido, ta galla masa wani shegen harara ta riƙe ƙugu ta ce, da bashi ne? Ya ce ke zan tambaya wannan. Buɗe baki ta tana kallon sa da mamaki. Can ta dawo fuska ɗaure ta ce ka ce me? Shiru ya yaƙi cewa komai yana kallon sararin samaniya. Ta ce a'a in ka isa ta ce a'a in ka isa da ka maimaita, ai tun da kai baka da kunya, fitsararre kawai. Ya kalle ta ya ce me kike so in maimaita wai? Ta ce ban sani ba. Ya ce okay Umma, amma tun da har kika ga ban saci abubuwan ki masu muhimmanci da ke jakarki shekaran jiya ba, ba kuma wani satan da zan miki. Ko duk cikin muhimman kayanki akwai abin da kika nema kika rasa? Har kwalban nan ban taɓa ba ai. Ta ma masa wani kallo ta ce wani kwalba? Tashi ya miƙa ya nufi gate ya fita ya bar ta nan tsaye ta bisa da wani irin kallo. Sai kuma ta juya ta bar wajen. Zama ta falo tana jira har Aminu ya kawo mata saƙonta da ATM card ɗinta, sannan ta zuba su a firij ta wuce sama. Har bayan kusan minti 30 Hafsa bata dawo ba. Nihad da har ta gama kwalliya ta kashe ɗauri ta fito falo, ganin Umma a zaune tana kallon wani fim ta ce, Umma ya fi kira ni ya ce kuma nan da minti 30 za su taso. Umma ta kalle ta daga sama har ƙasa don ba ƙaramin kyau ta ba, kamar wata balarabiya kamar wata balarabiya. Atamfar yayi mugun amsar jikinta. Ga make up ɗin ta yi sa very light. She looks so beautiful. Umma ta taɓa baki ta ce to gantalalliyar bata dawo daga kasuwan nan ba har yanzu. Ni ma har na gaji da jira, abin da yasa na zauna falo kenan ina jiran dawowar. Dan ma ai ba wahala, cikin lokaci kankani za a gama. Na ta kalla agogo ta ce to Umma bata tafi da waya ba in kira ta? Umma ta nuna mata wayar akan kujera ta ce kin ga inda ta aje wayar, dan ma kar ta je wani ya ce mata su haɗu a wani waje. Kin san gantalalliya ce. Damar fita kawai take jira. Na ta nemi waje ta zauna ran ta ɓaci. Sai kuma ta tashi ta tafi falon baƙi ta kunna turaren wuta ta fito ta zauna. Har bayan wani minti 15 ɗin babu Hafsa babu alamar ta. Nihat ta ji kamar ta fashe da kuka. Umma dai tana cikin jin daɗi a kallon da take a falon. Wayar Nihad ya fara ringing, ta zaro ido ganin Aliyu ne. Ta ɗaga ta kai kunne ya ce na kusa shigowa layin kufa. Nan da minti 2 zan ƙaraso. Okay to. Katse wayar yayi. Umma ta kalle ta ta ce Nihat kamar ta fashe da kuka ta ce Umma wallahi babu abin da zai hana ni lakaɗa ma Hafsa shegen duka yau. Kin dai ga har gashi ya iso bata dawo ba. Ni yanzu dan Allah me zan basa? Umma ta zaro ido ta miƙe ta ce haba dai har ya iso? Nihat ta wuce sama a fusace, make up ɗin fuskar ta ne kawai yasa take danna hawayen da yake son taruwa a idanta. Umma ta riƙe haɓa ta ce amma Hafsar nan an yi iskar yarinya shegiya kawai. Nan nan kasuwa ta je ta dawo amma kamar an aika bawa garin su. To ai da na sani na bari ta tafi da wayar, kuma ni ma ban yi dabara ba. Da na ji shiru ko kaji ne sai na dafa a yi masa pepper chicken. Khalil na zaune ƙofar gida da Aminu tare da mai gadin gidan da ke kusa da su. Kallon motar da ya shigo layin tun daga nesa yayi with full interest. Lokaci ɗaya ya gane motar da ya haɗu da ita ce waccan ranar. Ya miƙe ya juya zai shiga cikin gidan. Aminu na tambayar sa inda za shi, ya ce ina zuwa. Kara suka kusa yi da Nihad da ta zo fitowa daga gate ɗin. Ya koma baya da sauri ta haɗa rai tare da ƙin bashi hanya ya wuce. Khalil ya koma baya yana kallon ta, still dai ta ƙi barin wajen, sai ma wayarta da ta ɗau dannawa za ta kira Aliyu ta ji ko ya ƙaraso layin nasu. Kawai ya bangaje ta ya wuce ciki. Zaro ido ta yi lokaci ɗaya ta riƙo rigarsa a fusace. Ta kuma kwalarsa ta ce are you mad? Ni za ka bangaje ka wuce, baka da hankali ne ko ka fara shaye-shaye? Yana kallon ta straight in the air ya ce irin wanda kike sha ba? Bai bari ta gama deciding abin da ya faɗa ba ya fuske hannunta daga rigarsa ya juya ya bar wajen yana tafiya da sauri da sauri. Baki buɗe ta bisa da kallo irin wanda take sha. Me yake nufi kenan? Kallon wayarta da ya fara ringing a hannunta ta ganin Ali ne ta ɗaga hankali ta ce ina ji. Ya ce gani ƙofar gida. Leƙa gate ta ga yayi parking a kusa da gidan da ke kallon nasu. Ta fita gate ɗin, duk yadda ta so ta sake fuskar kasa yin haka tai don abin da Khalil ya faɗa mata yayi mugun tsaya mata a rai. Ta nufi motar su Aminu suka bi ta da kallo. Ali ya sauke glass ɗin yana kallon ta. Ta ƙirƙiri murmushi ta ce sannu da zuwa. Sai a sannan ta lura ba shi kaɗai ba ne a motar, tare yake da abokinsa Mujahid. Mujahid ya ce madan ya gari? Tana murmushi ta ce yan biya kwana biyu. Ya ce alhamdulillah na ya karatu? Ce alhamdulillah, sannan ku da zuwa. Ta kalla Ali da ke kallonta ta ce bismillah mu shiga ciki. Yana kallon masu gadin ya ce direba ɗin ne can a zaune? Ta girgiza kai ta ce ya shiga ciki. Buɗe motar Aliyu ya sauko, Mujahid ma ya sauko.
Ta musu jagora zuwa cikin gidan. Aminu ya dinga kallon su da gefen ido tun daga takalman ƙafar su, kayan jikinsu, tare da agogon da ke ɗaure a hannunsu, da hula zaka san cewa manyan mutane ne su. Tuni ƙamshin turaren su ya baza ko ina tun daga bakin gate ɗin har cikin harabar gidan. In dai kyau ne kam a wajen Aliyu ba a cewa komai, sai dai kawai shi baƙi ne. Amma fa baƙin mai irin kenan. Ta kai su har falon baƙin abbanta, wanda dama ɗakin ya riga ya yi sanyi saboda esin da ta bari a kunne tun ɗazu. Bayan sun zauna, ita ma ta zauna saman kujera ta gaishe su gaba ɗaya. Suka amsa tana murmushi ta ce, "Bari in kawo muku ruwa." Aliyu ya shafa kansa ya ce, "Har da abinci. Kin san ko lunch ba mu ba daga Abuja." Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi, ta dai saki murmushi ta ce, "Ok, bari in je in kawo muku ruwan tukunna." Fita dai daga falon, bata san me za ta yi ba. To ko oda ɗin abinci za ta yi kawai ta juye musu a plate ta kai musu. Amma kuma hakan ma ai za a ɗauki lokaci kafin abincin ya iso. Tana shiga main falo bata ga kowa ba, ta nufi kicin jiki ba ƙwari. Umma ta gani tsaye a bakin ƙofa tana cewa, "Ni da ma idan an bi tawa a gidan nan da tuni an sallame ta. Babu dama ka aike yadda ka san ta tafi da fulo da katifa. Idan kai magana a ce ka fiye takura, ka fiye tsanani. Haka Faruk ke ce min. Ko ke ma na san haka kike gani, amma ba haka ba ne. Dole sai mutum yana yi yana jan ido." To ai gwara da ta gumama kowa yau. Umma ta juya ganin Nihat ta ce, "Kin shigo da su dauta?" "Umma, abinci fa za su ci wai. Ni yanzu ya zan yi dan girman Allah, Umma?" "A to ai dama ba za mu bar su haka ba. Dole za a samu alternate." Na ta leƙa kicin ta ga Momi tsaye bakin gas tana haɗa ingredients Chinese fried rice. Da yake akwai shinkafar a kicin ɗin. Sannan ga kaza a gefe tana sarrafa shi. Farin ciki ne ya rufe Nihat. Umma ta ce, "Ai ban taɓa ganin tsinanniyar yarinya irin Hafsa ba. Ko kare ya shafa mata lafiya a yawo. Babu dama ka aike ta nan da nan sai ta ɓata maka rai." Momi dai aikin ta kawai take. Nihat ta ƙarasa kicin ɗin ta ɗau abin da za ta ɗora musu drink, ta ɗau glass cup tana kallon Momi. A hankali ta ce, "Momi, na gode." Ko kallon ta Momi bata yi ba, sumsum ta juya ta buɗe fridge ta ɗiba drink ɗin ta ɗaura a saman tire ɗin ta fita.
Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limat Baby nake cewa sai an jima.